Nan sashen Hausa na gidan talabijin da rediyo na New Trend za ku saurari labarai. Tare da ni Sadiq Muhammad Fage, farko ga muhimman kanunsu. Hukumar Hisba a jihar Kano ta kama maza da mata 23 a wasu wuraren shaye-shaye da ayyukan ɓata gari. Jami'an tsaro na haɗin gwiwa na JTF guda 1,000 sun rasa rayukansu a yaƙi da Boko Haram da ISWAP. ASUU ta yi watsi da tayin ƙarin albashi na malaman jami'o'i. Al'ummar Birtaniya sun shiga fargaba. Al'ummar Birtaniya sun shiga fargaba da taɓarɓarewar halin rashin lafiyar da Sarauniyar Ingila take ciki. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp ya ce bai san yadda aka yi Liverpool ɗin ke shan ruwan ƙwallaye a bana ba. Kanun labaran kenan, sai ku gyara zama don jin cikakkun labaran tare da ni Sadiq Muhammad Fage. Dakarun hukumar Hisba a jihar Kano masu hani da munanan ayyuka da umarni da kyakkyawa sun kai sumame gidaje uku da ake zargin 'yan mata da matasa samari na shaye-shayen kayan maye da kuma ayyukan da ba su dace ba. Tun da fari dai kwamandan hukumar Dr. Muhammad Harun Ibn Sina ya ce maƙwabtan gidajen da ake zargi su ne suka kai wa hukumar ƙorafi, inda suka bayyana takaicinsu yadda ake barin ƙananan yara ke shiga gidan suna yin ayyukan ɓata gari. A lokacin sumamen an sami cafke matasa 23 maza, sai 'yan mata 19 a lokacin da suke tsaka da yin shaye-shaye, inda dakarun ba su yi wata-wata ba suka kama su suka kai su hedkwatar hukumar. Mayaƙan sa-kai na Civilian JTF aƙalla guda 1,000 ne suka rasa rayukansu a yayin yaƙi da mayaƙan 'yan ta'adda da ISWAP a jihar Borno a tsawon shekaru 9. Babban shugaban mayaƙan na jihar Borno Baba Shehu Abdulgani ne ya bayyana hakan a wurin taron koya sana'o'in dogaro da kai ga wasu 'yan Civilian JTF ɗin 350 da Ƙungiyar Tarayyar Turai da Hukumar Raya Al'adun Birtaniya suka ɗauki nauyi. Ya ce matsalar yaƙi da ta'addanci ya sa muka fito domin kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar Borno, kuma muna goyon bayan taimakawa jami'an tsaro wajen yaƙi da 'yan ta'adda da 'yan tada ƙayar baya a birnin Maiduguri. Ƙungiyar Malaman Jami'a ta ASUU a Najeriya ta yi watsi da tayin gwamnatin tarayya da ta yi musu na ƙarin kashi 35 cikin ɗari ga albashin farfesoshi da kuma kashi 23.5 ga sauran malaman da ma'aikatan jami'a. Shugaban ASUU na ƙasa Farfesa Emmanuel Osodeke ya yi fatali da tayin ne bayan da gwamnati ta shaida cewa iya kason da za ta iya ƙara musu kenan. Ya ce muna magana ne game da adadin da aka cimma yarjejeniya, ba kason da aka yi mana tayi ba. Farfesa Osodeke ya ce sabon tayin ƙarin albashin da gwamnatin tarayya ta yi ba shi da amfani tunda ba a kansa aka yi yarjejeniyar ba. Kada ku sha'afa, kuna sauraron labarai daga nan sashen Hausa na TV da rediyo na New Trend. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Fadar Sarauniyar Ingila ta sanar da cewa likitoci na matuƙar damuwa game da rashin lafiyar da Sarauniyar Queen Elizabeth ta biyu ke ciki, dalilin da ya sanya aka ajiye tarin jami'an lafiya a kusa da basarakiyar. Sarauniyar ta Ingila Queen Elizabeth ta biyu mai shekaru 96.
Na fama da rashin lafiya ne tun cikin watan Oktoban bara, wanda ke ba ta matsala wajen tafiya ko kuma tsayuwa a ƙafafuwanta. Fadar ta Sarauniyar a sanarwar da ta fitar a yau Alhamis ta ce Sarauniyar ta Ingila ta fi samun nutsuwa a ci gaba da zama a fadarta da take Scotland tun bayan bikin cikarta shekaru 70 a karagar mulki. Tuni dai hankulan al'ummar Birtaniya ya tashi game da rashin lafiyar da sarauniyar ke fama da ita. Yanzu kuma za mu ɗunguma sashen wasanni. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp ya ce akwai buƙatar ya sake fasalin tawagarsa bayan Napoli ta lallasa shi a ƙwallaye 4-1 a wasan farko na matakin rukunin gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai. Klopp ya ce akwai matsala sosai a tawagar tasa, sai dai ya ce bai san yadda aka yi Liverpool ke shan mummunan kaye a kakar da muke ciki ba. Napoli ta baiwa Liverpool gwale-gwale a zubin farko na gasar, inda ta zuba musu ƙwallaye uku a raga. Klopp dai ɗan asalin ƙasar Jamus ne, wanda ya lashe wa Liverpool kofin zakarun nahiyar Turai a shekarar 2019, kuma a kakar da ta gabata ya kai su zuwa zagayen ƙarshe. Klopp ya ce akwai gyare-gyare da dama da za a yi wa tawagar tasa. To, ƙarshen labaran kenan. Kafin mu sallama, ga kanun labaran da kuka ji. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama maza da mata 23 a wuraren shaye-shaye da ayyukan ɓata gari. Kun ji cewa jami'an tsaron haɗin gwiwa na Civilian JTF guda 1,000 ne suka rasa rayukansu a yaƙi da 'yan ta'adda. ASUU ta yi watsi da tayin ƙarin albashin malaman jami'o'i. Al'ummar Birtaniya sun shiga fargabar taɓarɓarewar halin rashin lafiyar da Sarauniyar Ingila ke ciki. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp ya ce bai san yadda aka yi Liverpool ke shan kaye ba a kakar bana. To, ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran ya zo gare ku, Ahmad Ibrahim Buhari, sai ni Sadiq Muhammad Fage da na gabatar nake cewa ku kasance da New Trend TV.